Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abu Zayad kashi na 9. Tunda su Abu Zayad kuwa suka rufe idanuwansu ba su ƙara sanin inda suke ba, kawai dai jin su suke yi suna tafiya a sama tamkar iska. Wani gurin su ji ana gargada tamkar suna ƙasa, wani sa'in kuma su ji ana jan hannun junansu tamkar za a raba su. Wani sa'in su ji kamar za su faɗo ƙasa, a haka dai har su gaji su tsaya da ƙafafuwansu a ƙasa. Ji suka yi an ce za ku iya buɗe idanuwanku yanzu. Domin shine asalinka nan ɗinnan shine asalinka Abu Zayad. Shiru kuma suka ji ba su ƙara jin maganar kowa ba, don haka a hankali a tare suka fara buɗe idanuwansu har suka buɗe su gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, Abu Zayad ya ce, sannan ya ce, Lukman, Mansur, Samir, shin kun ga duniyar da muke ciki kuwa? Shin duniyar mutane ce ko ta aljanu? Da ƙyar Lukman ya iya buɗe baki ya ce, shugaba ni ma na kiɗime. Shin a ina muke ne? Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin birni mai manyan gidaje ba da hanyoyi irin wannan ba, har ma da abubuwan hawa wanda ban taɓa ganin irinsu ba. Mansur da Samir kuwa ba sa ma hayyacinsu, jikinsu sai tsuma yake yi saboda ruɗewa da suka yi. Ga gurin da suke ciki babban guri ne, ga kyau ga tsaruwa, ga mutanen gurin kyawawa, kowa sai aikin gabansa yake yi, ba ma wanda yake kallon su. Su dukansu su Abu Zaid suka tsargi kansu domin shigar su tayi daban da ta mutanen wurin. Domin sai suka gan su tamkar wasu dabbobi da aka koro su daga daji. Dan ma su ma ai daga dajin suke, domin Abu Zayad shi ɗin ɗan dajin ne, don haka ko a jikinsa. Mansur ne ya ce, a rayuwata ban taɓa zaton akwai wani birni da zan gani ba wanda har zai fi Baraz da Karkuza komai da komai. Shin shi wannan birnin mai matuƙar kyau da tsari yaya sunansa? Samir kuwa cewa yayi, anya ba mafarkin da na saba yi nake yi ba kuwa? Dama yayana Zamar ya sha faɗa mini wai yana hango ni cikin wani babban birni wanda kyawunsa da dukiyarsa ba sa misaltuwa. Da sauri Abu Zaid ya kalli Samir ya ce, wane ne yayanka Zamar? A'a ranka ya daɗe, ai ya daɗe da mutuwa tun muna ƙanana. Lukman cewa yayi, shin shugaba yanzu ina zamu nufa ne? Ina zamu samu mu canja kayan jikinmu haka? Abu Zaid kuwa cewa yayi, ni ba zan taɓa canza kayan jikina ba domin suna da matuƙar muhimmanci a gare ni. Idan kuma na canja su to tabbas sai na gano ko ni wane ne. Lukman kuwa murmushi yayi sannan ya ce, ai komai ya zo ƙarshe shugaba. Na tabbata kai ɗin wani alheri ne ga mutane da yawa, kuma kai ɗin wani ne na daban wanda mutane za su na matuƙar girmama shi da son ganin sa. Abu mafi a'ala yanzu shine mu samu mu shiga masarautar garin nan domin ina kyautata zaton akwai wani abu da zai faru. Abu Zayad kuwa murmushi yayi gefen titi inda wani mai cincin yake yana ta soyawa yana siyarwa. Abu Zayad ya je ya zauna tare da yin sallama. Amsa mai cincin ɗin yayi kana ya ce, bawan Allah daga ina kake? Kai waye? Amma dai kai baƙo ne domin sam shigarka bata yi kama da irin ta ƴan Madal Zayad ba. Abu Zayad kuwa cewa yayi, sunan birnin naku kenan Madal Zayad? Daidai lokacin su Lukman suka iso. Lukman ya maimaita sunan ya ce, Madal Zayad, gaskiya sunan yayi daɗi sosai, gashi kuma ya zo ɗaya da sunan shugabana. Mai soya cincin ɗin ya kalle shi ya ce, shugabanka kuma to waye shugaban naka kuma meye sunansa? Murmushi Lukman yayi sannan ya ce, ga shugabana a gaban ka sannan sunansa Abu Zayad. Cikin zaro ido mai suya ya ce, ƙarya ne, maza ku yi hanzari ku koma can dajin da kuka fito domin kun fi dacewa da can. Babu wani mahaluki da ya isa ya amsa wannan sunan na Abu Zayad, tabbas sai dai in daga cikin masarautar Madal Zayad ya fito. Dan Allah ku bar gurin nan kar ku jawo mana matsala. Lukman ya ce, na fahimce ka abokina, amma yanzu ina za mu samu masarautar Madal Zayad ɗin? Cikin tsuma mutumin ya ce, tabbas kun fara bani tsoro, to bara ku ji har abada bayi irin ku talakawa ba za su samu cikin masarautar Madal Zayad ba. Kwani da kuke gani na a cikin Madal Zayad ban taɓa ganin ahalin gidan sarautar ko da mutum ɗaya ne a rayuwata ba. Hadiman gidan ma ba kowa ne yake da ikon ganin su ba balle ahalin su. Murmushi Lukman yayi ya ce, shikenan abokina, mu kuma mun maka alƙawarin ganin ahalin masarautar Madal Zayad, kawai dai ka nuna mana hanya. Shikenan yanzu zan sama muku abin hawa da zai kai ku masarautar ta Madal Zayad, amma tabbas ku bi a hankali domin kar a tsire ku da ranku. Haka ya tarar wasu Abu Zayad abin hawa wanda suka yi ta mamaki domin su ba su taɓa hawa abin hawa irin wannan ba a rayuwarsu. Abun ma mamaki yake ba su don gani suke yi kamar a wata duniya ta daban suke. Tafiya mai nisa sosai aka yi da su sannan aka sauke su a wani tsararren guri mai mutane da yawa daban-daban, kowa yana ta harkar gabansa. Lukman kuwa kallon Abu Zayad yayi ya ce, shugaba shin ta ina zamu fara ne?
Murmushi Abu Zayad yayi ya ce, Lukman, kai fa ka sa aka kawo mu nan gurin. Don haka yanzu kai ne shugaban. Saboda haka duk yadda kai daidai ne. Mansur kuwa da ya cika mamaki ya ce, ni kam na kasa gane wace iriyar duniya mai kyau da abubuwan mamaki muke ciki ne. Shi kuwa Lukman gaba yayi inda ya nufi wani gini mai girman gaske da tsawon gaske wanda kaf garin Madal Zayad ɗin ba su ga irinsa ba. Ga kuma ƙofofi da yawa domin ginin ƙofofin da yake da shi sun kai kusan guda 100, kuma kowace ƙofa mutane ne masu kaya iri ɗaya suna gadinta. Ƙofar da ke tsakiyar da tafi kowacce girma Abu Zayad ya nufa, haka kawai ya ji kawai a ransa yana son ya shiga cikin wannan ƙofa ko ta halin ƙaƙa. Ganin Abu Zayad ya nufi wannan ƙofar, su ma sai suka mara masa baya. Suna isa bakin ƙofar, masu gadin garin suka nufo su suna tambayar su daga ina suke kuma su suwaye. Shi kuwa Abu Zayad cewa yayi, ku buɗe wannan ƙofar sannan ku samu amsoshin tambayoyin da kuke mana. Cikin tsawa babban masu gadin ya ce, kai ba ƙauye, kai waye da har zaka ba mu izini? Shi ma Abu Zayad cikin tsawa ya ce, kai wawa, ba a yi wa Abu Zayad tsawa kuma ba a nuna shi da hannu, don haka tabbas sai na shiga cikin fadar nan domin ina kyautata zaton wannan ita ce masarautar Madal Zayad. Saboda haka Lukman, ku shirya, ya zama dole mu shige ta. Masu gadin ƙofar kuwa cire makamai suka yi za su yaƙi su Abu Zayad. Cikin dabara Abu Zayad ya ƙwace makaman hannun babban su, sannan ya riƙe babban ya ce, tabbas kuna matsowa sai na kashe shi kuma kuma sai na kashe ku. Lukman, Mansur, Samir, ku mu je mu. Haka kuwa su Lukman suka buɗe ƙofar masarautar da ƙarfin su, inda Abu Zayad ya tura ogan nasu waje. Suka shiga cikin masarautar. Suna shiga sauran masu gadin za su bi su, babban su wanda ya sha damƙa a hannun Abu Zayad ya ce, ku bar su, za su haɗu da daidai su a gaba, domin duk wani makircin su a tafin hannu mai martaba Kisu Zayad yake. Su Abu Zayad kuwa suna zuwa suna wuce ƙofar, tafiya suka yi ta yi a cikin fadar mai nisan gaske, suna wuce ƙofofi da bayi da kuyangi da hadimai, inda sai kallon su ake yi, kuma kowace ƙofa sai sun sha gwagwarmaya kafin a bar su su wuce. A haka har suka wuce ƙofofi guda 11, inda suna zuwa ƙofa ta 12 dare ya yi musu, don haka dole suka yada zango a gurin akan sai da safe za su shige ta. Sosai su Abu Zayad suka yi laushi domin sun gaji tibis ga yunwa, don haka duk suka zube a bakin ƙofar suna mayar da numfashi. Can suka ji an buɗe ƙofar, masu gadin ƙofar suna cewa kamar fa akwai motsin mutane a wajen nan. Su Abu Zayad kuwa suna jin haka suka ɓuya a bayan babbar ƙofar, inda masu gadin suka fito hannunsu riƙe da manya-manyan makamai suna dubawa ko za su ga motsin da suke ji, amma ba su ga komai ba. Za su goma ɗaya daga cikinsu ya ce, tabbas ni fa na ji ƙamshin mutane a gurin nan, don haka ya kamata mu duba da kyau. Idan aka samu matsala mai martaba Kisu Zayad ba zai taɓa barin mu ba, don haka mu yi gaba mu sake bincikawa. Gaba suka yi suka bar ƙofar a buɗe. Da sauri Abu Zayad ya ce, maza ku zo mu shiga yanzun nan. Haka kuwa su Abu Zayad suka shiga cikin masarautar nan, wanda suna shiga kansu ya kusan kwancewa saboda kyawun gurin da tsarin ginin da suka gani irin na manyan sarakuna, wanda girman gurin ma zai kai girman ƙaramar wata nahiyar. Ga haske da ya gauraye ko ina. Abu Zayad suna shiga cikin wannan ƙofar ya jikinsa na tsuma, gashin jikinsa na wani irin mimmiƙewa. Jinsa kawai yake yi tamkar ba shi ba. Su kuwa su Lukman da su Mansur duk sun tsorata saboda ganin kyawun wannan guri. Tuni tsoro ya rufe su domin su kan gani suke yi sun kawo kansu inda ba za su taɓa komawa asalinsu ba. Abu Zayad kuwa wani rubutu ya gani a saman asalin ginin fadar da ke tsakiyar masarautar, kuma rubutun yana fitar da haske ta cikinsa. Da sauri ya tsince rubutun da ke hannunsa ya duba da kyau, daga irin rubutun hannunsa ne sak, don haka kawai sai ya samu guri ya zauna dirshan yana tunani iri-iri a zuciyarsa. Lukman ne ya ce, shugaba, lafiya, me yake faruwa ne shugaba? Ka tashi mu bar gurin nan, kar wani abu ya faru da mu. Cikin isa Abu Zayad ya ce, babu wani abu da zai faru da Zayad, tabbas wannan masarautar ita ce asali na, tabbas ba zan bar masarautar nan ba har sai na gano ko ni wane ne. Shi kuwa su Lukman su man zaune suka yi a gurin suna cike da mamaki. A haka dukkaninsu bacci yayi gaba da su, ba su tashi buɗe ido ba sai da suka ji ana kiran sallah daga can masallacin fadar. A tare dukkaninsu suka buɗe ido lokacin da akwai duhun asbahi, don haka sai suka fara neman daga ina kiran sallah ke fitowa, amma sai suka lura ba kusa da inda suke gurin ba ne ba. Don haka sai suka bar gurin da suke suka yi gaba domin neman ruwa don su yi alwala. Dan a gabansu suka ga wani tafki na ruwa yana ta tsiyaya a cikinsa, don haka suka yi alwala sannan suka yi sallah a gefen gurin. Suna nan zaune a gurin gari ya fara yin haske, nan fa suka ƙara ganin girma da kyau irin na wannan masarauta. Bayi mata ne suka ga an fara fito da su suna ta gyare-gyare, can kuma suka ga wata baiwa tsohuwa wanda hannunta da ƙafafuwanta ɗaure suke da sarƙa, gashi da ƙyar take ɗaga ƙafa saboda wahala, amma a haka take dukawa tana tsince datti tana tarawa a gefe.
Ga masu gadin ta maza har mutum biyu suna biye da ita da manyan bulali a hannunsu. Jikin tsohuwar kuwa duk shatin bulalai ne, domin idan bata ɗaga ƙafa ba kawai sai su zuba mata bulala. Abu Zayed kuwa ran shi yaji yana yi masa wata irin suya, don haka kawai sai ya bayyana a gaban tsohuwar nan daidai lokacin da ɗaya daga cikin masu gadin nata ya ɗaga bulala zai zuba mata. Haka kuwa Abu Zayed ya kama hannunsa ya murɗe, sai da hannun ya ba da ƙara tamkar itace. Wani ihu mutumin ya sa har sai da gurin ya amsa. Da sauri mutanen da ke kusa da gurin suka yi watan suka tsaya suna kallon ikon Allah, domin ɗayan mai gadin ma Abu Zayed bai bashi ba sai da ya balla masa hannu. Ita kuwa tsohuwar tana ma durƙushe a gurin, ko fuskar Abu Zayed bata gani ba, domin ta ba su dama. Wani mutumin ne ya fito ta ƙofar da Abu Zayed ya ga an rubuta irin sunan da ke ɗaure a hannunsa. Mutumin zai kai aƙalla shekaru 60, yana sanye da kayan sarauta, taku yake yi cikin izza, hadimai na take masa baya, wanda kana ganin sa kaga basarake. Yana zuwa kusa da tsohuwar nan ya sa kafarsa ya ture ta, aikuwa ta faɗi ta kifa. Wata budurwa ce ta zo a guje da kayan bayi a jikinta, ta ɗaga tsohuwar ta rungume ta tana kuka. Shi kuma mutumin dariya yayi sannan ya ce, yau tsawon shekaru 30 kenan kina cikin wahala, amma saboda taurin kai kin ki sanar da ni inda kika ɓoye hatimin sarautar nan. Sannan kuma kin ki sanar da mu inda kika kai abin da kika haifa, amma ba damuwa, ina kyautata zaton abin da kika haifa baya raye, kuma hatimin da kika ɓoye tabbas ba zai hana ni ci gaba da mulki na ba. Saboda haka ku kama wannan yarinyar budurwar da ke tare da ita, ku je a cire mata kai domin ta shiga hurumin da ba nata ba a matsayinta na baiwa. Cikin tsawa tsohuwar ta ce, kai wawa, tabbas ɗan da na haifa yana raye kuma zai zo, domin ina ji a jikina Abu Zayed zai zo har cikin fadar nan, kuma hatimin da na ɓoye nashi ne, shine kawai zai mallake shi. Azzalumi irin ka san bai dace da mulkar Madul Zayed ba. Cikin jin zafin kalamanta sarki Kisu Zayed ya zo zai ja gashin kanta, kawai sai ji yayi an datsa masa takobi a hannunsa. Wani ihu yayi saboda azaba har sai da masarautar ta yi amsa kuwa. Hannunsa kuwa guda ɗaya take ya fice ya bar jikinsa ya faɗi a gurin. Mutanen da ke cikin fadar ne cin ihun kamar na mai martaba Kisu Zayed ya sa kowa fitowa a guje, ciki kuwa har da waɗanda suke bacci sai da suka farka. Su kuwa hadiman Kisu Zayed da ya bawa izinin su cire wa budurwar nan kai, budurwar suka tunkaro. Ai kuwa Abu Zayed ya daka musu wata tsawa yana cewa, tabbas duk mai son ganin hannunsa a ƙasa kamar yadda na lusarin sarkin ku yake a ƙasa to ya taɓa ta, na ce ya taɓa ta. Ita kuwa wannan tsohuwar tunda ta juya domin jin ihun Kisu Zayed da ta ga an sare masa hannu ta cika da mamaki, ko motsawa ta kasa yi, kawai fuskar Abu Zayed ta kurawa ido, amma ba ta ganin komai a fuskarsa sai ƙwayar idanuwansa, domin ya naɗa fuskarsa da mayafi. Wata budurwar yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 20 ba ta taho a guje tana sanye da a cikin kayan sarauta na gani na faɗa, kuyangi na take mata baya. Su ma hankalinsu a tashe, tuni kowa da ke da ruwa da tsaki a fadar ya halarta a gurin. Budurwar kuwa tana isowa ta nufi mai martaba Kisu Zayed, cikin kuka ta fara cewa, shin mai martaba waye maka haka ne? Waye ne a cikin waɗannan bayin ya cire hannun mahaifina? Shin ba kwa ji na ne? Ku bani amsa mana. Shi kuma mai martaba Kisu Zayed su ma yayi a tsaye saboda azaba. Abu Zayed kuwa cikin takun izza da isa ya tako gaban budurwar, cikin ɗaga murya ya ce, ni ne nan na cire masa hannu, kuma ba hannu kaɗai ba, har kai sai na iya cire masa muddin zai wulaƙanta mata, domin mata suna da daraja a gona. Baran ma a ce mai yawan shekaru kamar wannan matar da ke duƙe a nan gurin. Ita kuwa yarinyar cikin kuka ta fara dukan Abu Zayed tana cewa, kai waye da zaka zo har cikin fadar mu ka cutar da mu? Dakaru kuna ina ne? Yanzu nan ku kashe shi, ku kashe duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan lamari, ku kuma kashe duk wanda kuka san ba dan masarautar nan ba ne ba. Tuni dakarun suka cire kayan faɗan su suka yo kansu Abu Zayed. Tuni fa gurin ya hautsi ne aka fara sare-sare, gefe aka yi da mai martaba Kisu Zayed. Ita kuwa wannan baiwar ita ma makami ta karɓa a hannun ɗaya daga cikin dakarunsu ta fara yakar Abu Zayed. Tana kawo masa suka yana tarewa har dai ta fusata ta cire mayafin da ke har dai ya fusata ya cire mayafin da ke fuskarsa. Saranda kawai ta yi saboda mamaki, ta yasar da takobin hannunta. Dakaru biyar ne suka yi kan Abu Zayed suna shirin tsararsa. Daidai lokacin da budurwar ta yana mayafin fuskarsa, ita ko tsohuwar matar nan da ke tsaye a gefe ɗaure cikin sarƙa wani ihu ta yi tana cewa, ɗana! Luhu ta yi za ta faɗi. Shi kuwa Abu Zayed a guje ya tafi ya rungume ta yana cewa, mama. Ita kuwa tsohuwar kuka da dariya ta fara yi, tana so hannunta ne ya kai kan fuskar Abu Zayed, amma ba dama saboda yana ɗore ne da sarƙa. Abu Zayed kuwa kuka shi ma yake yi yana shinshinar ta, yana jin wata nutsuwa na shigarsa. Lukman ne ya zo gurin ya sa takobi ya sare sarƙar da ke ɗaure a hannun nata da ƙafarta. Yana sarewa tuni ta faɗi ƙasa ita da Abu Zayed. Ta sa hannayenta biyu tana shafa fuskar Abu Zayed tana cewa, dama na faɗa musu ɗana Abu Zayed yana raye kuma zai zo. Allah na gode maka da ka kawo mana yaro na.
Su kuma masu ruwa da tsaki a fada abin tsoro ya fara ba su, suka fara ja da baya. Da ƙyar wasu daga cikinsu suka ce, "Sarauniya Raihan, dama mijinki Fatu Zayad yana raye bai mutu ba har tsawon shekaru 30 kuma ba tare da ya ƙara tsufa ba." Tashi saurayin Sarauniya Raihan ta yi ta tsaya gigir da kafafuwanta domin har ta fara manta wahalar da ta sha. Cikin kuka da dariya ta ce, "Ba Fatu Zayad ba ne ba, wannan ɗansa ne Abu Zayad. Ɗana ne da na haifa a lokacin da wannan azzalumin Kisu Zayad ya tura a kashe ni," ta faɗa tana nuna mai martaba Kisu Zayad da yake tallafa cikin dakarunsa. Sannan ta ce, "Kun gani ko? Kun ga ikon Ubangiji ko?" Wata mata ta nufo su wadda ita ma za ta kai shekaru aƙalla na tsufa, amma ta fi tsohuwar yarinta saboda mulki da jin daɗi, domin matar tana cikin shiga irin ta manyan matan sarakuna. Cikin dariya ta ce, "Sarauniya Hibba, kin gani da idanuwanki ko? Dama na faɗa muku ɗana yana raye bai mutu ba, domin ina jin hakan a jikina, kuma gashi ya tako cikin gidansu da ƙafafuwansa. Kuma ya zo ne domin ya mulki mutanensa da ahalinsa." Nan ta kwashe labarin yadda aka yi ta haifi Abu Zayad har wulla shi inda ta wulla ma sai da ta faɗa mata. Shugabannin fadar ne suke tsaye suka ce, "Tabbas Sarauniya Raihan, ba wanda zai ƙaryata ki, domin kuwa ɗanki Abu Zayad kamar shi ɗaya da mahaifinsa Fatihu Zayad. Kamar an tsaga kara ne, ga kuma ƙira da jarumta irin ta mahaifinsa ya ɗauko. Saboda haka muna yi masa sannu da zuwa ƙasarsa ta Madal Zayad kuma fadarsa. Sannan kuma dama a jibi za a yi bikin shekara 30 na Kisu Zayad da hawa mulki. Kuma mun sanar da shi a jibin nan idan bai bayyana hatimin sarautar Madal Zayad ba, to tabbas komai zai iya faruwa. Domin kuwa duk wanda ya zo da wannan hatimin to fa shine zai ci gaba da mulkar Madal Zayad. Saboda haka bikin nan yana nan a jibi ba fashi tsakanin Sarki Kisu Zayad da ɗanki Abu Zayad. Duk wanda ya bayyana hatimin shine sarkinmu na Madal Zayad. Saboda haka a buga tambari na murnar dawowar ɗaya daga cikin ahalin masarautar nan. Sannan a buga sanarwar jibi ana buƙatar kowa ya halarci taro a fada. Mai kuɗi da talaka, duk wanda zai iya zuwa to ƙofa a buɗe take. Hakanan kuma ƙofofi guda 12 dukkaninsu za a buɗe su, domin tun daga yau za mu fara amsar baƙin sarakuna na ƙasa da ƙasa. Saboda haka a buga tambari." Tuni hadimai suka je suka fara buga tambura, kiɗa ta ko'ina sai tashi yake yi a fadar ana ambaton sunan Abu Zayad. Shi kuwa Sarki Kisu Zayad ana fara buga tamburan nan ya yanki jiki ya faɗi, inda matarsa Sarauniya Hibba da ‘yarsa suka yi kansa da sauran hadimai. Ita kuwa Sarauniya Raihan hannun ɗanta ta kama ta ce, "Mu je ɗana, daga yau wahala ta ƙare mana." Abu Zayad kuwa juyowa ya dubi su Lukman ya ce, "Mu je Lukman, Mansur, Samir, duk mu je." Sannan ya dubi mahaifiyar tasa ya ce, "Mama, wa'annan abokanan tafiya ta ne, ba sai ka ce komai ba ɗana, na fahimta tare kuke, don haka mu je yarana, Allah ya yi muku albarka." Haka mahaifiyar Abu Zayad ta riƙe hannunsa ƙam kamar za a ƙwace mata shi, inda su Lukman suka bi su a baya. Wannan babban shashin da ke ɗauke da rubutun da ke ɗaure a hannunsa suka shige, nan fa su Abu Zayad suka ga duniya, inda a nan ma suka ringa wuce shashi-shashi har suka nufi wani babban shashi inda wasu bayi ke ta gadin shashin. Suna ganin sa suka kwashi gaisuwa suka buɗe shashin, inda suna shiga wani sanyi da ƙamshi ya buge su, inda tangamemen falo ne mai ɗauke da kayan alatu da abubuwan sarauta. Falon ya ji ado da zinarai iri-iri, misalta kyawunsa ma baya faɗuwa, sai dai kowa ya misalta a ransa. Su kuwa Lukman ai tuni suka daskare a gurin, domin su kam sun tsinci kansu a aljannar duniya. Ita kuwa mahaifiyar Abu Zayad bata saki hannunsa ba har sai da ta kai shi gaban wani tangame bango da yake rufe da farin kyalle mai kyau. Hannunta ta sa ta yaye kyallen, sai ga hoton Abu Zayad nan ya bayyana, wanda ya cika bangon, yana sanye cikin kayan sarauta yana ta murmushi, wanda kamar sa ɗaya da na jikin hoton. Bambancin babu bambanci ko kaɗan. Bambancin shine kayan da ke jikinsa bai taɓa sa irinsu ba. Cikin mamaki Abu Zayad ya ce, "Mama, wannan aini ne, amma yaushe aka yi wannan hoton kuma yaushe na taɓa sa irin wannan kayan?" "A'a ɗana Abu Zayad, wannan ba kai ba ne ba, mahaifinka ne Fatu Zayad. A lokacin yana jin daɗin mulkin sa kafin su kashe shi." Ɗayan bangon ta buɗe sai ga hoton mahaifin nasa ya bayyana da wata kyakkyawar budurwa mai ji da ƙuruciya da kyau. Ita ma ta sha kwalliya a cikin kayan sarauta, ga kuma matashin ciki da ke jikinta. Mahaifin nasa ya ɗaura hannunsa akan cikin yana murmushi. Cikin kuka Sarauniya Raihan ta ce, "Wannan ni ce da mahaifinka a lokacin ina ɗauke da cikinka wata 6." Hannunsa ya sa ya fara share mata hawaye sannan ya ce, "Ki daina kuka mamana. Tabbas baƙin ciki da wahala ya ƙare miki, daga yau zaki dawwama a cikin farin ciki har abada. Na yi miki alƙawari, shin me kike so na yi miki ladan haihuwata da kika yi? Tabbas ko raina kike so to zan baki. Shin kuma ina mahaifin nawa?" Cikin kuka ta ce, "Sun kashe shi. Sun kashe adalin mahaifinka tun baka zo duniya ba. A ranar da muka yi wannan hoton a ranar suka kashe shi. Sannan ba wani abu da nake nema a gurin kaɗana Illa ka kasance tare da ni har abada, to shine zai dawamar da farin ciki a jikina. Cikin murmushin jin daɗi Abu Zaid ya ce, kin samu ya mahaifiyata, na yi miki alƙawarin ba zan sake yin nesa da ke ba, bare har wani ya cutar min da ke. Rungume su ta yi sannan ta ce, shikenan ɗana, wannan shine turakar mu ni da mahaifinka, amma daga yau ta zama taka, saboda haka ka yi duk abin da kake so, ku yi wanka ku huta, ni ma zan je da yi zan dawo anjima mu ɗaura daga inda muka tsaya. Za kuma a kawo muku komai da kuke buƙata, akwai hadimai da kuyangi a shashin nan, kafin ma ka nemi wani abu za a yi maka shi. Da ƙyar ta cika hannun Abu Zayed ta buɗe ta nufi wata ƙofa cikin shashin. Shi kuwa Abu Zayed cewa yayi, mu je na raka ki mama. Haka kuwa suka riƙe hannun juna suka hau sama suka nufi shashin mahaifiyar sasa, inda faɗar kyawun shashin ma ɓata lokaci ne. Da ƙyar dai Abu Zayed ya bar ta ya dawo gurin su Lukman, inda ya samu an baje musu kayan more rayuwa na abubuwan ci da na sha. Amma Abu Zayed ya ce kar wanda ya taɓa abincin nan. Lukman, ba yanzu ba tukunna za mu fara cin duk wani abu, ba yanzu za mu fara cin duk wani abu da ya fito daga cikin fadar nan ba, saboda haka mu duba mu gani idan da madafi kusa sai mu girka wa kanmu abin da muke da buƙata. Hada baki su Lukman suka yi suka ce, dan Allah ranka ya daɗe, ka rufa mana asiri. Ai shiga madafi ba naka ba ne ba, sai dai mu, dan haka ka huta kawai, bar mu mu haɗu mu dafa. Shi kuwa Abu Zaid murmushi yayi yana hararar su, yabi bayan su suka haɗu suka ringa aiki. Shi kuwa suna dudduba kuma ko ina na gurin, suna ganin yanayin gurin inda ya matuƙar kyau sosai, ga kuma madafi sun gani, sai dai ba su iya amfani da kayayyakin ba, don haka suka haƙura suka yi ta cin 'ya'yan itatuwa tare da ruwan zamzam. Su Lukman kuwa sai barka suke ta yi wa Abu Zayed na samun asalinsa da ya yi, inda har sai da ya ce murnar ta isa haka. Ƙarshe ya sa su Lukman kowa ya zaɓi ɗakin da yake so mai cike da kayan more rayuwa, inda su Samir da Mansur suka samu makeken gado suka haye, aiko sai baccin gajiya. Abu Zayed kuwa yana kwance kan makeken gadonsa yana jin son mahaifiyarsa na daɗa shigarsa. Ji yayi kamar mutum a tsaye a kansa, ɗago kai yayi sai ya ga Lukman ne a tsaye a kansa. Lafiya Lukman, baka je ka kwanta ka huta ba, ko kana da buƙatar wani abu ne? A'a ranka ya daɗe, kawai dai ina gadin ka ne domin ba zan iya nisa da kai ba. Murmushi Abu Zaid ya ce, Allah sarki Lukman, ɗan uwan amana, kar ka damu, babu abin da zai faru da ɗan uwanka. Ina son ka abokina Lukman, don haka ka je ka huta, domin in ganka cikin hutu to zan yi farin ciki. Shikenan ranka ya daɗe, godiya nake yi, sai an jima. Amma zan yi kewarka domin wannan shine karo na farko da ba za mu yi bacci a tare ba. Murmushi Abu Zaid ya yi sannan ya ce, ni ma haka abokina, dan Allah ka zo nan mu kwanta tare. A'a shugabana, wani irin wane ni? Ka fito lafiya dai. Sannan ya fita ya jawo Abu Zaid ƙofa. Shi ma ya nufi ɗakin da aka bashi sosai suka huta, inda yamma na yi wani hadimi ɗan sarauniya ya shigo ɗakin Abu Zayed ya tashe shi da ƙyar ya sa Abu Zayed ya yi wanka ya canza kayan jikinsa. Dan ma ya ji mahaifiyarsa ce ta bayar da kayan aka kawo masa. Shi yasa ya karɓa ya saka. Saurayin ya taimaka masa ya gyara sumar kansa sosai. Abu Zayed ya yi kyau cikin kayan na sarauta, sai walƙiya suke yi domin da daham aka yi musu ado. Takalmin da aka ajiye masa ya sa kuwa da azurfar da aka ƙera shi. Takalmin da aka ajiye masa ya sa kuwa da azurfa aka ƙera shi. Sosai Abu Zayed ya fito matashin basarake. Falo ya fito yana ta zabga kamshi, inda su masu Lukman sun yi wanka sun canza kaya sun yi kyau abinsu tamkar ba su ba. Mansur da Samir kuwa sun kura masa ido tamkar za su cinye shi. A gefensa kuwa wata mata ya gani kyakkyawar gaske cikin shiga ta alfarma, sai kamshi take yi. Shi san bai gane mahaifiyarsa bace ba sai da ya ji ta ce, barka da fitowa ɗana. Da sauri ya nufe ta yana murmushi suka rungume juna. Kalansu ta ce, ɗana ka yi kyau sosai, ka fi kowa da ke cikin masarautar nan kyau. Dariya su Lukman suka yi su ma suna zuzuta kyawun da Abu Zayed ya yi. Shi kuwa Abu Zayed cewa yayi, mama duk kyawuna ban kai ki ba. Dan ni fa ban ma gane ki ba. Naga kin yi min ƙuruciya. Naga kin yi min ƙuruciya da kyau. Yau kaɗai kenan ma da kika samu canji a rayuwarki, tabbas ba zan ƙyale duk wanda ya cutar da ke ba sai na kashe shi. A'a yaro na, bana so ka ɓata farin cikin ka, domin yanzu masarautar nan tuni ta cika da baƙi da ƴan gari, burinsu kawai su ga tauraron ɗana Abu Zayed. A'a mama ki zauna, tabbas ba zan kasance da kowa ba a kwanakin nan sai da ke, don haka ki ƙyale su kawai. Kawai dai ina son in san labarin asalin ku ke da mahaifina da kuma yadda aka yi aka kashe shi. Sarauniya Raihan kuwa zama ta yi sannan ta kamo hannun Abu Zayed, shi ma ya zauna sannan ta kwantar da kansa akan cinyarsa tana shafa sumarsa sannan ta ce, bayan saurare a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.